Tamu ita ce kashi na uku, kashi na ƙarshe daga cikin jerin magana akan haramcin cutata ma ɗan uwa musulmi ta kowace irin hanya, da kuma haɗarin da zai samu dukkan mai cutata ma ɗan uwan shi musulmi ta kowane ɓangare, ko ta ɓangaren zubar da jini, ko ta ɓangaren aibanta musulmi, ji mashi ciwo, har ya zuwa dai sauran nau'o'a wanda ya shafi cutarwa. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kira zuwa ga haɗa kan al'umman musulmi, wanda ya ce musulmi su yi riko da igiya Allah gaba ɗaya kada su rarraba. Ubangijin nan da ya haɗa zukatan muminai suka waye gari ‘yan uwan juna, ya haramta sashe cutata ma sashe da kowane irin nau'i na cuta da ƙetare iyaka. Ya nemi musulmi su taimaki junansu, su tausasa ma junansu, su zama kamar jiki guda. Tsira da amincin Allah su tabbata ga hiyayyen wanda ya ba da umarnin a yi ‘yan uwantaka tsakanin musulmi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, hiyayyen bayan Allah gaba ɗai, zaɓaɓɓe abin zaɓi, limamin annabawa da manzanni, mai ceto wanda aka ba ceto, wanda ya ce lalle musulmi ɗan uwan musulmi ne. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, yana daga cikin kulawar shari'ar musulunci wajen watan ƙoƙarinta wajen hana cutatar da juna da tsoratarwa shari'a daga duk abin da zai kai zuwa ga aibanta wani ko illanta wani, da duk abin da zai jefa wani cikin wahala. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wannan addini la darara wala dirara, babu cuta babu cutarwa. Subhanahu wata'ala cewa yayi masu cutata ma muminai maza da muminai mata da abin da ba su yi ba, su yi masu yarhe ko kazafi, to sun ɗauki zunubi babba, sun ɗauki kiran karya da zunubi bayyananne. Kuma subhanahu wata'ala cewa yayi lalle waɗanda ka cutata ma muminai maza da muminai mata kuma ba su tuba ba, suna da azabar jahannama. Cutar musulmi ɗaya yana sa komi sallarka da azuminka a yi maka hukunci da shiga jahannama, kamar yadda mun ka karanta a huɗuba ta biyu, hadisin al-muflis wanda an kawawa ba su da abin da zai zo ya faru gare shi saboda zagin mutane da bugun mutane da taba dukiyar mutane. Dan uwa musulmi, cutata ma juna dai yayi yawa a yanzu, shiga haƙƙin juna yayi yawa. Mun faɗi babbar cuta ta ɓangaren jini, zubar da jini da illanta mutane. Sannan mun zo muna magana akan hanyoyin cutata ma musulmi ta ɓangaren mutunci. Mun faɗi abin da ya shafi zagin musulmi. Wannan cutarwa ce ka zagi musulmi, ko dai ya ƙyale ka don ka hi ƙarfin shi, ko don bai da zai yi da kai. Mun faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zagin musulmi fasikanci ne, haka kuma kazafi, mun faɗi wannan. To na uku, jifan musulmi da kiran ƙarya, bai ji ba bai gani ba, don ɗai daɗin hira ko kuma don ɓata mashi suna, sai ka ce ya ji ya gani. Wannan yanzu ya yawa ta kafafen watsa labarai na zamani. Kaga matashi bai tsoron Allah ya shiga ya buɗe waya ya rubuta ƙazafi ga wani da jafa'i wanda bai ji ba bai gani ba, ya ce ya yi abin da bai yi ba. Wannan haɗari ne wanda yake ba ɗan ƙarami ba, bare abin da za ka rubuta ya game duniya. In ka ce wa mutum ɓarawo, to duniya wata ta jiya gaba ɗaya. Wannan haɗari ne wallahi ba ɗan ƙarami ba, mutum ya ji tsoron Allah. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Saƙon nan da kaka turawa ba duk duniya ta karanta. Tuna hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma wanda ya watsa labari na ƙarya. Ba a ma yi ba kawai ka watsa labari na ƙarya.
To balle ka zagi mutum, jifan mutum da kiran ƙarya ta kowace hanya, mafi muni hanyar da duk duniya za ta gani. Na huɗu, walakantar da musulmi. Kaga cewa kai aikinka sai ka walakantar da musulmi dan uwanka, ko sai ke walakantar da musulma yan uwanki don ke yi ta ƙarfi ko yi ta iya magana da sauransu. Sai na biyar, as-sukhuriya, yi ma mutum dariya keta, izgili. Wannan da mai ahadari ya ce wa sukhuriya da izgili, ba wai sihiri as-sukhuriya ba, ai da ɗa sukhuriya ba sihiri ba, sukhuriya yi ma wani dariya keta, irin wannan da Allah ya ce wa la yaskhar qaumun min qaumin, kada wasu su yi ma wasu sukhuriya, dariya keta. Kaga dariya keta ta yi yawa, yi ma mutum izgili na dariya keta ya yi yawa. Na shidda daga cikin abin da ya shafi taɓa mutuncin musulmi, takzibu, ka ƙaryata musulmi. Bai yi ƙarya ba, amma sai ka ƙaryata shi, ka ce ƙarya aka yi ko ƙarya kika yi. Wannan ma Allah ya hana ƙaryatawa. Malamai sun ce ko yaro in bai yi ƙarya ba, bai halatta ka ce mai ƙarya kaka yi ba. Bai kamata ma ka saba tarbiyyar ɗiyanka da kullum ka ce ƙarya kake, a'a, ka saba da cewa zan kai ƙarya, la ta kabe, kada ka yi ƙarya. Amma zan kullum ka ce ma yaro ka ƙarya ka yi, kai shiru maƙaryaci, a'a, zan kai haka dan ne. Na bakwai, intiharu, a wata musulmi, katsa musulmi tsawa. Allah ya ce ku gaya ma mutane magana mai daɗi, ko haji magana mai kyau. Hadisi ya tabbata magana mai daɗi ɗaya sadaka ce. To kai ka saba kullum ka katsa ma mutum tsawa, ko gami bai halatta ba. Shi yasa a musulunci yana daga cikin adabu lafazin kai ba ya da kyau. Kai matsa, kai zauna, dan uwa zauna, dan uwa matsa, haka an dan uwa zauna, dan uwa matsa, abin da aka so kenan ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in baka san musulmi ba, baka san sunan shi ba, ka ce dan uwa na, ya kai dan uwa, dan uwa, haka aka so ayi uwani da wannan lafazi. Amma kai, ke, ai ba ka ganin ma can an karanta wani wuri, ko matarka ba a son ka zai mata amfani da lafazin ke, kiran matarka za ka ce ke, ba ladabi ba ne. Abin da ya kamata ka ce mata ya fi inawa ne, ko ƙauna ko wata, ko kuma kakawa da ko kuma malama in malama ce, ko wani mukami. Amma dai ce ba a son irin wannan niyya. Intiharul muslimi, katsarul musulmi tsawa. Duk abin da za a yi da mu'amala a fara jawo hankalin musulmi, sai in ya kiya aka katsa mashi tsawa. Inda aka tsawata shi tsawa hukunci ne daga cikin hukunci na ta'aziri. A katsa ma mutum tsawa ce kai ma mutane shiru, to ta ɓaci. Amma ba mutum kawai ka ce mutum kai wa mutane shiru ba. Katsa tsawa, intiharul muslim, ba shi da kyawu. Kaulan layyinan, magana mai kyau aka so, magana mai taushi. Shi ka a wajen uwaye to halaka ne da shiga wuta ne. Shi nan Ubangiji karara ya ce fala ta kullahu ma uffin wala ta naro ma. Niyya da kai zahi ta ɓaci, ya ce gakka ce masu fir ko asha ko kai masu tsoki ko ka harara ko ka tunzure baki, wannan ko ni ta ɓaci ga kai ma uwaye haka. Sannan wala ta naro ma sun kakkama ya ga ka katsa musu tsawa. To kaga nan ba uwaye ba, a watan hatta da ƴan uwa musulmi bari sabawa da kasa tsawa. Wani ya saba shi ɗabi'a shi walakantarwa da kasa tsawa. Sai na takwas, ɗa'anu hufi na sabi, mutum ya saba da sukan musulmi a wurin dangane ko launi ko gari. Yanzu wannan al'amari wa sananne ne cikin al'umma. Watan za ka danganta wajen danganan shi ko na ƙabilar shi, wajen danganan shi ko na ƙabilar shi, ɗan kaza ɗin nan, duk kalmar ɗan wallahi ba walakantarwa ce. Ɗan kaza ɗin nan, ɗan bahillacen nan, ɗan bayaraben nan, ɗan banuyan nan, ɗan inyamirin nan. Wannan kalma kai kana ganin mai sauƙi ce, kai bahaushe kai amfani da wannan kalma, ko kuma kai bahillaci za ka yi amfani da kalma ina wani ɗan kaɓa ɗin nan, Ɗan kaɓan nan ko za ka za, ai ba magana ma ɗan kaɗa ba, ko kaɓan kace mashi to sai an tambaya shin kaɓa ɗin kalma ce mai kyau. Kaga sukan mutum ta ɓangaren dangananci, ko da danganan ƙabila ko danganan kakanni. Ku duba ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ku duba wani babban makiyin annabi Abu Jahali, amma daga ran da ɗan shi ya musulunta, ɗan shi Ikrama, daga ran da ya musulunta sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah musulmi a bar zagi, a dakatar fili a zo ana zagin Abu Jahali gaban shi. Yace zagin yana bakanta rayuwar 'ya'ya. Daga wannan lokaci ba a zagin Abu Jahali gaban shi, sai dai illa lura ta kama an faɗi abin da ana alhormantar da ɗan, saboda ɗan ba aka alhormantar da shi, saboda ɗan. To duk sahabbai waɗanda uwayensu sun karasu suna mushrikai da ma waɗanda an ka kashe, to ba a ji sahabbai suna zowa suna yi masu kirari suna faɗin irin wannan ba. Har a jama'a ga sahabi mai girma ya soki wani sahabi da launin fata, launin fata kadai ya kai ƙarar shiga manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda addinin mu babu bambancin launin fata, babu bambancin kabila, babu bambancin ƙasa. Zaman ka ƙasa bai mai da kai mai daraja ba sai in ka bi Allah da manzo. Yau in cikin garin Makka kake, ita an mafi soyuwar garuruwa a wurin Allah, in baka bi Allah da manzo ba ba kowa kake ba. In Madinan manzo Allah kake alaihi salatu wassalam, ba kowa kake ba. Wani wanda shi ɗaya ne musulmi yana can cikin ƙasa arna ya fika. To ku duba wannan sahabi mai girma, abinda ɗaya ce ma wannan kai shi baki ɗan baka fata, saboda shi baka fata ne. Sai ne aka ce ma haka kuma a cikin wanga addini na musulunci. To bari in ƙara ka ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wallahi da ya gaya ma annabi sai ran annabi ya ɓaci ƙwarai da gaske. Ya ce a kira mun shi, kai kace ma wani ɗan baka fata? Ya noce kai ce an ya kai yanzu jahiliya ta warko har yanzu duk da musuluntarka ashe kana nan tare da jahiliyarka. Innaka mru'un fikal jahiliyatul ula, kai mutum ne kana da tare da jahiliyar warko, tashi ba mori janye can. Kuka ya ci gaba da shi wannan sahabi, wanga hukunci da manzo Allah ya mashi alaihi salatu wassalam, kan da ya ce mishi dan baka fata. To cuta ta mutum, kowane mutum ya tashi ya samu kanshi, ya samu iyayen da na haife shi, ya samu kabilar da ya fito cikinta, ya samu garin da ya fito, ko suka da gari, kai mutanen nan ne na gari kaza waɗanda ba su kaza, watan kai jam'i ka zo ka ɗauki irin wannan wai don ka ci mutuncin wani, to sai ka aibanta da gari. Wannan duk ba shi da kyau a shari'ar musulunci, kuma cin zarafi ne, kuma cutarwa ne, kuma Allah zai maka hukunci in baka tuba ba, kuma ka cuci wannan da kan walakantar don danganan shi ko don harshen shi ko kuma don launin fata shi. Ko Ubangiji ya riga ya gama magana, shi babu ruwan Allah, babu ruwan shi da bambancin launin fata ko bambancin kabila da kai, to babu ruwan Allah da wannan. Annabi alaihi salatu wassalam, shugaban annabawa da manzanni, gaban dubban jama'a ya doce la fadala li arabiyyin ala ajamiyyin. Kai ku saurara musulmi, balarabe bai yi wanda ba balarabe ba, kwari bai yi baki ba, ja bai yi kwari ba, babu wani iko illa bit taqwa, tsoron Allah dai asab. Dan yau da ka ce wagga kabila ta yi wagga, to ka san dan jahiliya shikenan, ba ƙoƙari kai ba, komi malantakarka jahili kake, kuma dan jahiliya kake. In ka zo kai bugun gaba da kabila, wani daro Allah da maganar kabila. Sai in ka bi Allah za ka yi alfahari da kabilarka ko ka yi alfahari da gidanku. Don ka magana cewa kai dan babban gida, to da irin babban gida kai baka bi Allah da manzo ba, to ga yaman babban gida, babban gida ya kai gidan su Abu Jahal da su Umayya dan Halafi da gidan su wane ne? In ana dattijo wanda an babban gida, su Umayya tun Khala, wanda in yayi nadi kowa kwance nadi shi yake saboda girmama shi da aka yi. Ta amma ya zan banza da wasu bai bi Allah da manzo ba. In babban gida inda kusanci ga kabila da sauransu na amfani, Abu Lahabi amin annabi ne, mun haɗi ba ƙuraishe ba Hashimi ba Muttalibi, Kuma mai dangane na kusa-kusa da manzo Allah, da shi da baban manzo Allah ubansu guda. Amma gashi kullum sai mun karanta cikin Alkur'ani, tabbat yada abi lahabin wa tabba, zaki shi an kai cikin Alkur'ani, kuma dole ka sai ka karanta wanda zaki. Walau nafa qurba zawi hala ma rada Abu Talib wa abu naki wa ta'ala. Ai wata zumunta dai ba ta amfani sai in mutum ya shiga musulunci. Na tara, giba musulmi. A'udhu billah, yau an saba da giba, sai ma an yi giba da annabimanci, hira ta ka daɗi, giba da annabi. Sannan sai watsa sirrin musulmi. Man satara musliman satara Allah, ga ka'idar musulunci. Da yau ka kama musulmi yana saba ma Allah, to ka rufa mashi asiri, shi aka so, bai kamata ka watsa ba. Balle in ya nemi ka ne ka rufa mashi asiri, sai ka ce to na rufa maka, Allah shirya kai ni ba ya tsare ni daga wannan. In kan watsa, na ɗaya kai sai an jarabce ka da wannan. In kan watsa kuma kan walakantar da shi, ba ku ganin wani an ka kama yana kaza, to kai ma sai ka yi. Azambu shu'umun, shi zunubi shu'umci ne. To ya watsa sirrin musulmi, balle mutum ya kira ka ya sirri da kai, ya ga kai mutumin ƙwarai ne, amma sai ka tashi ka watsa, kai ba kowa ba ne. Al-irjafu, watsa jita-jita, biya shiga cikin annabimanci. Na 12, tsoratar da musulmi, ka firgita musulmi a gida ne ko a gari ne. Yanzu duk wanda ya sa wani musulmi ya yi gudun hijira, tsorata shi wa kai. In ba tsoratarwa ba, garinku kana son garinku a kore ka, mutum ya yi gudun hijira an tayar mashi da hankali. Har dai manomi ya yi gudun hijira a lokacin da ga gonar shi ya gyara, ga ruwan sama sun fara sauka, kuma bawan Allah nan bai da albashi, bai da komai, noman nan shi a kasuwar shi, shi a komai nashi, to amma ya kasa samun ya je ya yi noma, an tsorata shi, an firgita. Hadisi ya zo, duk wanda ya tsoratar da musulmi, Allah ka tsoratar da shi. Kai za ka haɗu da firgita ranar mutuwa kada shiga kabari. Kai ne ka tayi musulmi da hankali, kai ne ka firgita musulmi, to bari ka gani. Ko da barazana ka tsoratar da musulmi, to shi kenan, saboda musulunci na son ruwan asirin musulmi. Ku duba duk girman juma'an nan, sai ana bin ka bashi, baka da abin biya, sai ka samu labari mai bashin nan ya ce wace ƙofa yaka shigowa masallacin juma'a, zan riƙe shi in kai shi ga 'yan sanda. To juma'a ta faɗi. Duk girman juma'a, ɓoye gidanka yi zamanka, ko ka sake wani masallaci. In kuma masallaci guda ne, to juma'a ta faɗi. Amma fa in kana da abin biya, wai ga a ci maka mutunci gaban jama'a. Duk wanda an ka ci kwala gaban jama'a, ai an ci mashi mutunci. Isha'atu sharri bihi, wata ai ta watsa sharri, zan kai kullum dai abin da kaka so ka watsa sharri ga dan uwanka musulmi. Dan uwa musulmi, yana daga cikin ɓangarorin da Allah ya haramta cutata wa musulmi ta ɓangaren dukiyar shi. Dukiya wata abu ce mai girma, mai daraja, kuma dukiya wani bai halatta a taɓa ta ba tare da haƙƙi ba. Yana daga cikin cutata ma musulmi ta ɓangaren dukiya, akalu malihi bil batil, a ci dukiyar musulmi ta hanyar ɓanna. Duk abin da aka ce ma ɓanna, to a ci dukiyar musulmi ta wannan haramun ne. Sai a sarika sata, sata, mutum ya zo da abu nashi ya mallaka, wani ya zo ya ɗauke lokaci guda. Sata zafi gare ta. Ko talkamin ₦500 ne an ka sace maka, sai ranka ya baki. Ka fi ƙarfin talkamin, amma ka duba talkamin ka baka gani ba, ranka zai ɓaci. A sace maka waya za ka damu, a shigar da kai cikin matsala. Sama ta sace maka waya ɗin nan, kafin ka dawo da layinka, to ka shiga damuwa, masu hulɗa da kai sun shiga damuwa, ka shiga cikin halin kakani kayi. Inda za ka ana can ana jira, ana ta tuntuɓar ka. Nan gida kuma ana ta tuntuɓar ka, ka rasa inda za ka jefa kanka, ka shiga cikin wani irin hali kafin ka samu wani mai wayar da za ka ce to samu bugatan cewa ko an buga man ba ni da wata taɓa faruwa gare ni haka za ta yi Maradun, sai an ka ɗauke waya. Wurin wani dattijo za a take shi, wurin wani ɗaura aure ne, to in duka haka in riko dattijon nan niya, sai an ka kaɗa wayar. Gashi can ana jira na, nan kuma ana ta tuntuɓa, sai da kyar na samu wani Ni samu wata lamba wadda nace a waɗi nan, to sannan can. To irin wannan akwai cin amana, akwai rashin jin daɗin rai, sata. To shi yasa manzo Allah ya ce Allah tsine ma barawo. Annabi ya ce wai ba abu mai girma ba, har kwai naka yanzu wanga ka ɗauko kwai za ka ci, ko da ka koyi wayan kwannan wani ya ɗauke wanga kwai ɗin ga na naira 50 ko 100. Annabi ya ce to Allah ya tsine ma wanda ya saci kwai. Akwai kwaci, a ƙwace maka abu da ƙarfi, ka daɗe kana tara shanunka, wani ya zo ya kwance su nan take, an sata an ƙwace. To ba a magana shi hoshi da makami ma, a gwada maka makami a ƙwace maka shi hoshi da makami, wannan shi faɗa ne da Allah da manzo. Abu uku su in ka yi su to ka shirya faɗa da Allah da manzo, ka ce Allah ya shirya. Shi ma khairul bariya manzo Allah ya shirya. Wanda ya ce zai ci gaba da kuɗi da ruwa yanzu, da cin kuɗi da ruwa, da an san kuɗi da ruwa, da rance ta hanyar rance, ko don ya gina gida, ko don ya sai mota, ko don ya yi menene, kuɗi da ruwa, to Ubangiji ya ce ya shirya faɗa da Allah da manzo. To da wanda ya ce zai fashi da makami, shi makami ya ɗauka ya tsoratar, ya tayar da hankali, ya yi sata, ya yi ƙwace, shi duk mai fashi da makami abu biyar ya haɗa. To shi ma Allah ya ce yana ya shirya mai waɗa ne da Allah da manzo. Na uku, wanda ya yi faɗa da masoyin Allah, mutum ne masoyin Allah, bai yi abin da ya kamata ka yi waɗa da shi ba. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, wanda ya mai kiyayya da wanda an masoyina, shi ma Allah ya ce to na ce shirya faɗa da ni. Allah tsare mu, wane ne wane ne wa ka iyawa da Allah. To akwai alkhiyana, yaudara ta kowace hanya, ka ci dukiyar musulmi ta hanyar yaudara shi. Ku duba irin kowa masu 419 ɗin nan na zamani, na wayoyi, na bankuna, na menene, a cire kuɗin bawan Allah, a cire kuɗin mutum. Yanzu akwai wani mutum yana gidan yari saboda kuɗin mutum, kuɗin mutane an ka bashi, wasu sun ka cire, ya bi duk hanyar da ya bi, an ka kai kotu, dole an kai shi gidan yari. Bai ci ba, bai sha ba, yana riƙe da amana Allah, amma an kai shi gidan yari saboda wani ne kuma ya yaudare shi, wani ya yaudare shi daga tsaye ya cire abin nan ya sa abin a banki sai ya laƙe, sai wannan ya kusa kusa da ya ce je ka kai masa rahoto. Kafin ya kai masa rahoto ya yi dubara da ya cire, ko da ya cire sai ta zuwa POS yana cire kuɗi ya tafi da kuma duk an ka bi mataki dai ƙarshe ne ba a kama shi ba. Yaudara yau ta yawa, a yaudar mutane ta hanya kowace, saboda yaudara kowa ya zan kamar mai yaudari. Wani ya zo kuɗi zai maka, wani ya zo ya kira ka, wani aljani ne kan ba sadaka, ka ba ubansu sadaka za su taimaka maka. Duk da irin wannan yaudara, yanzu akwai wanda sun rasa gidansu, akwai wanda da gidan shi da motar shi duk ya rasa kan wani aljani na ƙarya. Sai a kira ka a ce eh kaza kaza, amma kuma sai a gwada maka tunda musulmi kake baka yarda da tsagi ba, baka yarda da shirka ba, eh je ka yi sadaka da alqur'ani, ka sai alqur'ani ka yi sadaka, je ka sai waina ka yi sadaka, je ka sai a fito maka da irin wannan, samo turare ka yi sadaka. Kaga an gwada maka ba a ce ka yi tsagi ba, za mu taimake ka, za ka yi kuɗi. To amma duk wanda ya ce zai taimake ka ya baka kuɗi, in dai ba addu'a zai maka ba ta hanyar ka sayo alqur'ani, to kai ma baka da hankali. Allah cewa a je a nema, in dai ana son kuɗi, fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi. Waɗanda sun kahi mu daraja, sun kahi mu tsoron Allah, sun kahi mu iya addu'a, sai Ubangiji ya ce masu sahabbai kenan, Allah ya dada su, kai in an ka kare sallar juma'a, maimakon su saboda kwaɗayin juma'a wasu sai su yi zanne hammare kiyami, sai Allah ya ce a'a, ku tashi ku watsu cikin ƙasa, a koma shaguna, a koma kasuwanni, ku watsu cikin ƙasa, farko wato ku nemo daga falalar Allah, ban ce ku yi zanna ba. To wannan yana daga cikin hanyoyi na zuwa tauye ma'auni, algushu, riba, caca, ɓoye aibi, ihtikari, ɓoye abubuwa don su yi tsada, tauye bashi, ka ƙin biyan bashin mutum, ka cuta ta bashi mutum da ɗan jarin shi masu bashi sun riƙe, ya koma yana kuka saboda duk an riƙe mashi bashi. Matsalul gani zulmun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce taurin bashin mawadaci zalunci ne. Duk mutumin da yana da abin biyan bashi ya kibiya, annabin rahama ya ce mai sallallahu alaihi wasallam ya ce azzalumi ne, kuma ya halatta mutuncin shi da komai nashi ana iya tabawa. Akwai irin su mukusu, ɗiba abin mutane ba da haƙƙi ba. To akwai kuɗin fansa da aka ansa ga waɗanda wai su masu karɓar kuɗin fansa, shin sun aza halal ne waɗannan kuɗin da suka ansa? Dai Sun aza ba za su biya su ba gobe gaban Allah. Sun aza duk wanda an yi garkuwa da shi an ka ba da waɗannan kuɗin, kuɗin halal ne. Sun aza in sun ka je da waɗannan kuɗi sun ka gina masallaci, Allah na so. Sun aza in sun ka biya hajji da waɗannan kuɗi, Allah na so. Kuɗin fansa ɗan adam mai daraja wanda an ka ce ga kai matsawa, kada ka tayar mashi da hankali, ka kama shi, ka firgita shi, ka yi dajin Allah da shi, ka firgita iyalin shi, ka jefa iyalin shi cikin kuka da baƙin ciki da duk masoyan shi. Iya su rasa ubansu ko su rasa uwa, mata ta rasa miji ko miji ya rasa mata, maƙwabta su rasa maƙwabci, musulmi su rasa wakilinsu. Ka ɗauke shi ka kai dajin Allah. Arziki ma wai baka buga ba, in ka buge shi can kai ka ƙara makanka. Duk bulala guda da kai mashi, to shirya bulolin Allah ranar da ba ka da wannan bindigar da kaka ji da ita. Wai tsaye abin in ka mutu bindigar ba da ita za a rihe ka ba, ko an rihe ka da bindigar, me za ka iya yi da ita? Ko hannunka da sai an ɗauka an abin nan wanka an ɗaga ka ƙare. To kana tsammanin wai wa ya ce waɗannan kuɗin fansa da aka ansa wai halal halal ne? Da kai wanda aka yamma cikin kuɗin fansan nan, wa ya ce maka halal ne? Wa ya ce maka halal ne waɗannan kuɗi? Haramun ne, baƙan wuta ce. Da kuma wanda duk aka ba kuɗin, ko addu'a za ka yi, ko addu'a kai za ka yi a baka waɗannan kuɗi, to bala'i ne ka ɗaukan makanka. Cin kuɗin fansa, shi garkuwa da mutum yana daga cikin mummunan hanyar cutata ma ɗan adam, domin ita ta haɗa komi waɗanda abubuwa da mun kawai. An jefa mutum cikin baƙin ciki, an jefa cikin zulumi. Da wani dalili jama'a, da wani dalili. Malamai sun ce inda akwai kwamba kwamba ma in tara musulmi kai bisa hanya ka ce kai ba ni kuɗi, da ƙarfi ka ce baka kuɗi, ai kaga kuɗi ne kan rasar da shi, kan bashi tsoro ka aishi kuɗin shi. A'a, tashin hankali ka kai mutum dajin Allah. To ba shi ba, mace mumina da annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam bai halarta ga matar da ta yi imani da Allah da ranar lahira ba ta yi tahiyar da ta kai ta yini da dare, watan ta gari zuwa gari ba tare da muharami ba. To sai kan mutum an ka ɗauki mace ba muharaman ka ɗauke ta ba, a aza ta ga mashin, a taɓa jikinta, kuma a yi dajin Allah da mace mumina a kai ta dajin Allah. To in ba shi babba ya yi maka laifi, to ‘yan ƙananan yaran da aka garkuwa da su ana zuwa, shin ni sun kai maka? Wani lokaci sai ka yi kuka kwanaki da wani ya kara tattauna da ya kai da yaran da an kai garkuwa da su. Shi wata ita wata yarinya abin da ɗaya ta ce ma shi wannan, yaya wasu za mu dawo gida? Yaya ina za mu sallah? Cikin azumi ina za mu yi sallah? Ita ba ta san to me ta yi. Jaririn da aka goyi bayan uwar shi, mi yayi maka? Mi yayi maka? In dai uba ne yayi maka laifi, to wala taziru waziratu wuzra ukhra. Yanzu don Allah an taba zuwa kayan ma gwamnati laifi, ka gudu sai a je a kamo jariri ko yaro. Ai in ka gama an kamo wani babban mutum ne wanda ana tsammanin ya ɓoye ka ko ya san inda kake, amma ana kamo jariri. To duk waɗannan abubuwa suna daga cikin hanyoyin cutata ma al'ummar musulmi. Da ƙarshe ‘yan uwa musulmi, mu dai ji tsoron Allah, gada mu zama cikin waɗanda an kai ma wawaso ranar tashi alkiyama. Ina yi mana wasiya da kulawa da haƙoƙan ‘yan uwan mu'minai da karewa daga cutata ma kowa. Annabi yana cewa cikin hadisin Muslim alaihi salatu wassalam, wanda duk son a nisantar da shi daga wuta, tambaya annabi kai sallallahu alaihi wasallam, wa ka son a nisantar da shi daga wuta? Wa ka son a shigar da shi aljanna? Ai kowa zai ce yana so ko? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce to mutum ya zantar da mutuwar shi za ta zo mashi, yana da imani da Allah da ranar lahira, sannan ya zo ma mutane da abin da ya kaso a zo mashi na alhayi. Ai ba ka so a cutata maka kai ko? Ba ka so a walakantar da kai, ba ka so a taɓa dukiyarka, to gakka taɓa wani, gakka walakantar da wani. Da ƙarshe ‘yan uwa musulmi, kallon cewa ana gab da rantsar da shugabanni sabbi, musamman a wasu mafi yawan a matsayin ƙasa da mafi yawan jihohi Muna wasiya ga 'yan uwa musulmi a gudanar da al'amarin nan cikin tsanaki, mai da mulki zuwa ga wasu waɗanda za a ba amana. Shi mulkin amana ne. Nan duniya ka ana murna in za a baka mulki, amma kuma babban murna ga wanda za a ba mulki tana can in Allah ya ce da ke ka kai adalci. A yanzu duk wanda zai ban mulki, in ya san ya yi adalci, yana da tsoro. Ai duniya za ta faɗi miyayi, kuma Allah ya gani. Shi kenan, kana jiran sakamako wurin Allah na ayyukan da kai na alkhairi. To haka kai da wanda duk za a ba mulki, amana ba ce. Adadin jiha, matsayin jihar Zamfara mutum nawa a gare ta, to adadin mutanen nan maza da mata da 'yan jam'iyyar ka da waɗanda ba jam'iyyar ka ba, har da dabbobin Zamfara, har dabbobin Zamfara za a tambaye ka. Garuruwan Zamfara da dazuzzukan Zamfara, lahiyar 'yan Zamfara, duk amana ce za a zo a ɗora. To mu taya waɗanda za a miƙa ma wannan amana, mu taya su addu'a da fata alkhairi, su riƙe amana, su yi iya ƙoƙarin su. Riƙe amana, su yi iya ƙoƙarin su, jin daɗin mu ne mu. Za ka ɗauki cewa ba za ka so wani wanda ba jam'iyyar ka ba ko wani mai ya samu nasara in yi mulki. A'a, ai in yayi nasara shikenan. Ƙasar ku ce ta yi nasara, jihar ku ce ko ƙasar ku. Sannan su kuma a yi masu wasiya da jin tsoron Allah, da ya zama cewa abin da a gabansu alƙawullan da sun ka ɗauka, to shine za su roƙi Allah ya taimaka musu su cika. Gada ya zama cewa babban abin da aka gaba ko ramuwar gayya, a'a, ba ramuwar gayya a gaba ba, ba ni ba, a'a, ya za a yi nauyin da ni ɗauka in cika wannan amana. Sannan kada a yi amfani da irin wannan a yi fitina ko a yi tashin hankali ko a kai ma wani hari ko a kai ma wani abin da bai dace ba. Irin abubuwan da an kai baya bai halatta mu yi su ba. Mu yi fata alkhairi, haka kuma mu yi fata alkhairi ga alhazanmu da aikin hajjin bana wanda Allah ya ba da damar alhazai da yawa za su je ƙasa mai tsarki. Muna roƙo ga Allah ya kuranye mana halayen da muke ciki. Marasa lafiyar mu na gidajen da asibitota, muna roƙo ga Allah ya ba su lafiya. Akwai mahaifiyar Malam Sulaimanu dan da wani ɗalibinmu da wata hadima wannan masallaci Maryam da ba ta da lafiya. Akwai wani shehin malami Dr. Bashir Aliyu Kano wanda an kai ma aiki, muna roƙo ga Allah ya ba shi lafiya. Akwai ɗan Malam Garba FCET, ɗaya daga cikin ɗan kwamitin da'awa a wannan wuri, wanda shi ma yana asibiti, Allah ba shi lafiya. Cikin rasuwar da an kai akwai dai Malam Yakubu Anka, ɗaya daga malaman kansil ulama ta jiha. Akwai Malam Salisu Ibrahim na makarantar abin nan wanda yake karantarwa, makarantar science, wanda yake ma'aikacin, tsohon ma'aikacin su ne, to Allah ya gafarta mashi. Akwai shehin malami Malam Umar Mijin Iya, wani babban malamin addini wanda ya daɗe ba shi da lafiya, to Allah ya mashi rasuwa yau. Muna roƙo ga Allah ya gafarta mashi. Waɗanda aka yi garkuwa da su, maza da mata, ƙanana da manya, Allah ka ba su mahita. Daga ciki akwai ɗan Alhaji Murtala Kwatarkwashi, wani ɗan shi Sulaiman, da sauran bayan Allah wurare da dama waɗanda an ka kama ba a ma san adadin su ba, Allah ka ba su dama. Allah ka walwale mana matsalolinmu. Manoma, Allah ka ba su dama su je su yi noma. Makiyaya da duk waɗanda suka yi gudun hijira, Allah mai da su cikin gidaddajin su. Allah ka amintar mu da biranenmu, makarantunmu, kasuwanninmu, garuruwanmu, tungagenmu, rugoginmu. Allah ka amintar mana da su, ka amintar mana da hanyoyinmu, ya rabbal alamina. Wassalamu alaikum.
الله.